مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Litinin 26 ga watan Shawwal a shekara ta 1447 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan 4 a shekara ta 2026 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Al-Aqidatu Tahawiyya daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Batira a birnin Kano. Yau insha Allah za mu darasi na 24. In ba manta ba, karatunmu na makon da ya shuɗe mun tsaya a ƙarshen matashiya ta 65 da ya ce wa radda ilma mashtabaha alaihi ila alimihi. Da haka yau za mu tashi matashiya ta 66. Imam Abu Ja'far At-Tahawi Al-Warraq, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce ولا تثبت قدم الإسلام إلا على ظهر التسليم والاستسلام. Diga-digan musulunci ko ginshiki ko dirkar musulunci ba ta tsayuwa sai a gadon bayan miƙa wuya da sallamawa. Ma'ana, mutum ba zai taɓa zamowa musulmi ba sai ya miƙa wa Allah wuya ya sallama masa. Duk abin da Allah ya gaya maka ka yadda, ko ka gane ko baka gane ba, in dai Allah ne ya faɗa, haka ne. Duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya maka ka yadda, ko ka gane ko baka gane ba, in dai ya tabbata annabi ya faɗa ɗin, haka ne. Da haka maganar cewa sai hankalinka ya ɗauka, sai ka gane, sai ka fahimta sannan ka yadda, to duk wanda ya ce a haka zai yi musulunci, to ƙarya yake yi. A ƙarshe za ka wayi gari ya zama zindiki, yana zaɓar abin da ya dace da son zuciyarsa ne cikin umarnin Allah, wanda ya saba masa kuma ya bari, wanda kuma wannan ya ci karo da haƙiƙanin imani. Innama kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi liyahkuma bainahum ay yaqulu sami'na wa ata'na wa man yuti illaha wa rasulahu wa yakhsha Allah wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Ubangiji ya ce kaɗai maganar muminan ƙwarai in aka kiraye su zuwa ga Allah da ma'aiki dan su yi musu hukunci, ay yaqulu sami'na wa ata'na, kawai abin da zaka ji sun ce mun ji mun bi. Sai Allah ya ce wa ulaika, kun ga masu irin wannan sifar ta mun ji mun bi, humul muflihun, su ne masu samun babban rabo. Sai Allah ya ce wa man yuti illaha, duk wanda yake wa Allah da'a, wa rasulahu, yake wa manzan Allah ta'a, wa yakhsha Allah, yake tsoron Allah, wa yattaqihi, kuma yake kiyaye dokokin Allah, fa ulaika humul faizun, waɗannan su ne masu samun babban rabo. An gane ko? Da haka shi Allah sallama masa ake, manzan Allah sallama masa ake yi. Baka cewa ni dai wannan hadisin bai dace da son zuciyata ba, ko bai dace da hankalina ba, ko ya ma za a yi a ce a hankalta wannan yayi zama magana Allah. Da hankali ake gane magana Allah? Ba da hankali ake gane magana Allah ba. Magana Allah ta wuce hankali, sai dai imani. Da haka abin da mumini yake buƙata kawai ya tabbata annabin ne ya faɗa, ya tabbata, ni na yadda. Allah ne ya faɗa, ya tabbata, ni na yadda. To daga baya kuma sai ka zo neman sanin me Allah yake nufi, me annabi yake nufi cikin abin da suka faɗa. Wannan kuma sai ka bibiyi malamai. Da yawan abin da kai baka sani ba, amma malamai tuni sun san shi. Kai baka gane ba, amma tuni sun gane shi. Allah ya fahimtar da su, to sai su fahimtar da kai. Su ma kansu malamai ba sharaɗi ba ne duk abin da Allah ya faɗa sai sun gane, domin su ma ilimin su yana da iyaka. Ubangiji ya ce wa ma utitum minal ilmi illa qalila, kaɗan muka baku na ilimi. To amma ko malami bai gane ba, abin da zai yi shi ma shine ya ce na yi imani. To ina kuma ga jahili?
Shi ma haka ya kamata ya ce. Shi yasa sau da dama annabi zai ce da sahabbai, kun san kaza da kaza? Sai su ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Ma'ana ba su sani ba amma sun yadda, inda Allah ya faɗa, manzo Allah ya faɗa, shikenan. To daga baya sai manzo Allah ya musu bayani in abin da ake buƙatar su gane ne. Ga hadisin Jibril nan a matsayin misali. Mala'ika Jibril ya zo a kaman mutane, amma ba mutum ba ne. Ya zo ya tambayoyi, su sun ɗauka mutum ne, amma manzo Allah ya ce atadaruna mani sa'il, kun san waye mai tambayan nan kuwa? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Suka ce a Allah da manzonsa su suka san waye. Qala fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. To ku sani mala'ika Jibril ne, mun an san daman ba za ku sani ba, kuma ya zo ne dan ya sanar da ku addinin ku. To wannan ita ce ka'ida. Ba yadda za a yi musulunci ya kankama a zuciyar mutum, ma'ana ya zama musulmin gaske, ya zama muminin ƙwarai, sai ya bauta wa Allah bisa ga wannan ka'ida. Duk abin da ya zo daga Allah na yadda, duk abin da ya zo daga manzon Allah na yadda. Ba sharaɗi ba ne sai na fahimta, ba sharaɗi ba ne sai ya dace da hankalina. In dai Allah ya faɗa, annabi ya faɗa, ni na yadda. An gane ko? To wannan shine abin da Abu Ja'far At-Tahawi yake faɗa, wala tathbutu qadamul Islami, diga-digan musulunci ko ginshikin musulunci ko dirkar musulunci ko filar musulunci ba ta tabbata illa ala zahari taslimi, sai a gadan bayan sallamawa, wal istislami, da miƙa wuya. Matukar kana so musulunci ya kankama ya kaka gida a zuciyarka, to sai ka sallama wa Allah, sai ka miƙa masa wuya. To shine Sheikh Fauzan zai mana sharhin wannan magana, sai ce la yathbutu al-islamu sahihu, abin nufi musulunci ingantacce baya kafuwa illa bit taslimi lillah, sai ta hanyar sallama wa Allah azza wa jalla mai girma da buwaya. Qala subhana, Allah madaukakin sarki ya ce fala, ba haka ba ne, wa rabbika, na rantse da Ubangijinka, la yu'minun, ba za su taba imani ba, hatta yuhakkimuka, har sai sun baka wuka da nama, sun sanya ka ka zamo kai ne raba gaddama, fi ma shajara bainahum, cikin duk abin da yake gudana tsakaninsu, tsakanin musulmi da musulmi sai aka samu saɓani, wannan ya ce eh, wannan ya ce a'a, wannan ya ce gaskiya ne, wannan ya ce ƙarya ne, wannan ya ce tauhidi ne, wannan ya ce shirka ne, wannan ya ce bid'a ne, wannan ya ce sunna ne. To ya za a raba gaddama? Sai kowa ya yadda ya sallama ya miƙa wa annabi hukunci. Duk abin da annabi ya zartar shine ƙarshen magana. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt. Sannan duk abin da ka zartar kada su ji ƙaiƙayin zuciya game da shi. Annabi ya hukunci ka ji bai maka daɗi ba, ko kai bai kama hankalinka ba, ko ta yaya ma za a yi a hankali a ce kaza, wallahi ƙarya kake, ba imani ne da kai ba. Wa yusallimu tasliman, kuma su yi saranda, cikakkiyar saranda, su miƙa wuya zahiri da baɗini. Annabi ya ce kaza, magana ta ƙare. Yanzu mu ɗau misalin hadisin Abu Huraira wanda yake cewa idan ƙuda ya faɗa cikin abin shan ɗayanku, to ya danna shi sai ya fitar da shi, domin shi ƙuda fuka-fiki biyu ke gare shi, kuma a halittar da Allah ya masa fuka-fikinsa ɗaya yana ɗauke da wata cuta, kuma sai Allah ya sanya wa ɗaya fuka-fikin magani. To shi ƙuda a muguntarsa in zai faɗa cikin abincinka da fuka-fiki mai cutar yake faɗawa. To kai kuma in baka sani ba, da ya faɗa sai ka tsame shi, to yanzu ya sa ma cutar, kai kuma baka sa maganin ba. Kuma duk duniya ba wata ƙwaya da take warkar da wannan cutar ta jikin ƙuda sai wannan maganin da Allah ya masa a ɗaya fuka-fikin. Manzo Allah ya faɗi wannan saboda shekara 1500 yau a duniya. To shine manzo Allah ya ce idan ƙuda ya faɗa cikin abin shan ɗayan ku, to kada ya cire shi sai ya danna shi duka. Shi ya sa masa cuta, shi kuma ya sa me maganin, sannan sai ya cire sai ya sha. Da sai suka ce wai ya ma za a ce a fuka-fikin ƙuda akwai wata cuta? Su suka halicci ƙudan? Me ma ka sani game da ƙuda kai? Ƙudan nan da kake gani, halittar da Allah ya masa bai ban mamaki tana da yawa. Masana suna cewa jinsi jinsi na ƙuda da ake da su a duniya sun kai 800. Jinsi iri-iri daban-daban. Akwai ƙudan da kwata-kwata babu shi a nahiyar Afirka, Sai ka shiga Turai zaka ga irinsa, wani sai ka shiga ƙasashen Larabawa zaka ga irinsa. Akwai wanda su ma ba su da shi a can. Akwai kudan da shi baya zama a gari, a daji yake zama. Ko mu a nan kuda nawa muka sani? Da yawa. Akwai kudan masai, kudan tsando ko? Akwai kudan zuma, akwai zarnaƙo ko? Duk waɗannan nau'uka ne fa na kuda. Amma wai ɗan adam yake musu da Allah da ma'aikinsa da suke gaya masa hikimar da ke cikin kuda, kuma Allah nan shi ya halicci kuda. Ya ayyuhan nasu duriba masalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu. Ubangiji ya ce ya ku mutane, an buga misali, ku kasa kunne ku saurara. Duk wanda kuke jin zai iya wata tsiya koma bayan Allah, har kuke ɗaukar haƙƙin Allah kuke bashi, lan yakhluqu dhubaban, duk basu isa su halicci daidai da kuda ɗaya ba. Wala wajtama'u lahu, in duk za su taru. Tun daga zamanin annabawa, gumakan da aka bautawa da waliyai da salihan bayin da ake bautawa, har Allah ya nade ƙasa, shehunan da ake zuwa kaburburan su ana tumuwa, ana birgima, ana neman biyan buƙata, ba su isa su halicci kuda ba in duk za su yi taron dangi. Kuma Allah ya ce wa in yaslubhum dhubabu shay'an la yastanqidhuhu min. Kuma in kuda ya kwatan musu wani abu, ba su isa su kwato ba. Kana shan mangwaro, kuda ya tsauka ya tsotsa, baka da yadda ka iya da shi, ba inda zaka je a kwata maka wannan abin da ya tsotsa. Kana ganin kai wata tsiya ce, ga kuda ya makwace, kuma baka isa ka kwato ba. Kuma kudan nan cikin halitta Allah ba komai ba ne a wajen Allah. Yanzu ka hada kuda da giwa, ka hada kuda da raƙumi, kuda biliyan nawa za a narka su yi jikin raƙumi ƙosashe ɗaya? To amma kuda kaɗai cikin halittar Allah, dan Allah ya nuna duk wani wanda ake bautawa koma bayansa, duk wani wanda za a haɗa shi da shi bai isa ba a haɗa shi da Allah, yace bai isa ya kwaci abin da kuda ya kwatan masa ba. To dan Allah, wanda ba zai iya faɗa da mafi kankanta halittar Allah ba ta kuda, kana tsammanin zai iya faɗa da Allah? Ya ci a haɗa shi sa'a da Allah? To kai da baka gane wannan ba, kuma kake takama wai kai mai hankali ne, wai har Allah zai magana ka gane. In dai ya so ka gane sai ya ganar da kai, amma in bai so ya gane ba sai ya baka cikin duhunka. Subhanahu wata'ala. To da haka Ubangiji subhanahu wata'ala ba a cewa sai abin da aka gane nasa za a yadda, ko sai abin da ya daidai da hankalinka wanda ya gaya maka sannan za ka yadda. Da ka yi haka ka faɗi, saboda maganar Allah ta wuce hankali, ta wuce tunani, sai dai me? Imani da sallamawa. To da haka Allah madaukakin sarki ce wallahi ba za su taɓa zama masu imani ba sai sun hukunta ka cikin duk abin da yake gudana tsakaninsu na saɓani. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, sannan ba za su ji daidai da susa ko ƙaiƙayin zuci ba. An gane ko? Mimma qadaita, daga abin da ka hukunta, wa yusallimu tasliman, kuma su miƙa wuya miƙawa ta ƙolin ƙoli. Da haka mu duk abin da annabi ya faɗa mun yarda, mun yi imani da shi, ba ma shakka. Abin da kawai muke jira ya inganta annabin ya faɗa, annabin ne ya faɗa, wallahi mun yarda. Da haka mu ba ma kan hanyar waɗanda suke cewa su hankalinsu bai karɓa ba, su ba za su yadda ba, su ko mala'ika ne ya zo ya faɗa ba za su yadda ba sai in annabin ne ya dawo. A'a, mu manzo Allah ko ɗan aiki ya aiko mana muka tabbatar ɗan aikensa ne, duk abin da ya faɗa mun sallama, ba ma buƙatar sai ya zo mana da kansa. Da haka Sheikh Fauzan ya ce wal istislamu, abin da ake nufi da istislam, sallamawa ko saranda, huwa al-inqiyadu, shine jawuwa, wa ta'a, da biyayya, lima jaa anillahi wa rasulihi, ga duk abin da yazo daga Allah da manzansa. In dai Allah ya faɗa, in dai manzan Allah ya faɗa, to ko menene ka sallama, ko yayi ma daɗi ko bai ma daɗi ba, ko ka fahimta ko baka fahimta ba, ko a garinku an saba jin wannan magana ko ba a saba jin ta ba, ko mutanen garinku sun yadda ko ba su yadda ba, ba ruwanka da su, ta kanka kake yi. Ba inda Allah ya ce sai in babanka ya yadda kai ma ka yadda, ballantana mutanen garinku. Abinda Allah ya ce kowa ya yi imani, imanin wani baya wadatar da na wani, wani baya ɗaukewa wani. Da haka ballantana ka ce ai mu mutanen garinmu ba haka suka ce ba, ina ruwanka da su? In an je lahira Allah ya saka aljanna, duk ya sa su a wuta, waye asara? Su. In an je lahira duk Allah ya sa su a wuta, kai ya saka aljanna, kai riba.
In kuma aka si aka yi, kai kai asara. Yanzu Allah duk ya sa mutanen garin ku a aljanna, kai ya tsoma ka a wuta, waye asarare? To dan me zaka tsaya biyar ta tasu? Kowa tashi tafi shi. Shi yasa in an je lahira ba za a ce ina imanin ƴan Kano, ƴan Rijiyar Lemo, ƴan Bacirawa, a'a, ina imanin wane, kai me kai? Yanzu baka lura da cewa da za a haife ka kai kaɗai aka haife ka ba, kuma baka gane cewa in ka mutu kai kaɗai za a saka a kabarinka ba? To wa kenan zai tsaya maka? Ba wanda zai tsaya maka. Alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hadaytum. Ubangiji ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku yi fata kanku. Wanda ya ɓata ba zai cutar da ku komai ba in ku kun shirya. Wannan shine ƙarshen matashiya ta 66. Matashiya ta 67, Imam Tahawi ya ce faman rama ilma ma huzira anhu ilmuhu, duk wanda yake neman sanin abin da aka tsare masa saninsa, Allah bai yadda ka san abu ba sai ka dage sai ka sani. Walam yaqna bit taslimi, bai wadatu da sallama wa Allah ba, domin duk abin da Allah bai so ka san shi ba, abin da yake buƙata kawai kai imani da abin, amma sanin sa bai so ka san shi ba. To irin wannan walam yaqna bit taslimi fahamuhu, fahimtar ka bata yadda da kawai ka sallama wa Allah a wuce wajen ba, to hajabahu maramuhu an khalis tauhidi, wannan abin da kake nema na sai ka kutsa ka san abin da Allah bai so ka san shi ba, to wannan shi zai hana ka ka samu tauhidi tsantsa. An gane ko? Abin da Allah ya so mu sani game da mala'iku, sunayensu da ayyukansu da sinadarin halittarsu. Amma ba wanda aka ce dole sai ka sanya kamannin Jibrilu, ya girmansa, ya kamannin Mika'ilu, ya girmansa, ya kamannin Israfilu, ya girmansa. Allah bai dora maka wannan ba. Abin da ya dora maka ka sani, yana da mala'iku. Mala'ikun nan dukkaninsu bayi ne masu karamci, ba sa saba wa Allah. Ya wakilta su don gudanar da wasu ayyuka, ya halicce su da haske, ba a ce da su mata. An gane ko? Ga kaɗan daga cikin sunayensu, wane da wane da wane, wane mai kaza, wane mai kaza, wane mai kaza. Iya nan Allah ya tsayar da kai. To in ka nemi ka wuce wannan, to ba za ka taɓa zamowa mai tauhidin ƙwarai ba. Daga nan tauhidin ka zai lalace. Abinda Allah ya so ka sani game da shi, sunayensa, sifofinsa, ayyukansa. Amma idan ka so ka dage sai ka san to shi Allah yaya yake kaza, lokacin da ba kaza Allah a ina yake, to ka wuce iyakarka. To wannan rawar kafar da ka fara ita za ta barar maka da tauhidinka. To wannan shine a takaicen misali. Allah ya so mu san aljanna, ya gaya mana sunanta, ya so mu san waɗansu daga cikin ni'imominta, ya ba mu labari. Iya wannan ya so mu tsaya. Idan ka ce za ka ƙetare wannan, to ka barar da tauhidinka. To haka dukkanin wani abu da Allah ya gaya mana shi na gaibu, gwargwadon abin da ya gaya mana iya shi yake so mu sani. Idan muka nemi mu ƙetara, to a nan mun fita daga iyakar tauhidi. Daga nan ne mutum yake fara samun matsala a aƙidarsa. An gane ko? Wannan shine abin da Imam Tahawi yake nufi. Yace wasafil ma'rifati, kuma daga nan mutum ya rasa tsarkakakken ilimi na sanin Allah, wa sahihil imani, kuma ya rasa ingataccen imani. Da haka duk abin da Allah ya tsayar da kai, tsaya ana wa ya kifa inda amrihi wa nahyihi, kamar yadda malam mai risala mai alari ya faɗa. Inda aka umarce ka, ka bi umarni, inda aka dakatar da kai, ka tsaya ana. Sheikh Fauzan ya ce man lam yu'min bima hajaba anhu hujiba anhu ilmuhu, duk wanda bai yi imani da abin da aka iyakance masa saninsa ba, mislu ilmil kaifiyya, kamar misalin ilimin sanin yadda Allah yake abubuwansa. Allah ya ce mana yana sakkowa, iya sanin sakkowar ya so mu sani, amma yadda sakkowar take kasancewa bai so mu san wannan ba. Da haka ba mu kai wannan ba, ba mu isa ba, sai mu tsaya a inda ya tsayar da mu. An gane ko? Allah Maɗaukakin sarki yana dariya, iya kalmar dariyar ya so mu sani, amma yadda yake yin ta bai so mu sani ba, kuma ba mu isa mu sani ba. Allah Maɗaukakin sarki yana fushi, yana yarda, an gane ko? Da ire-iren waɗannan sifofi nasa na aiki, yana zuwa, to iya sunan kaɗai ya so mu sani.
Amma haƙiƙanin yadda aikin yake gudana bai so mu san shi ba. To wannan sai mu tsaya nan, shi ake kira da ilmul kaifiyya, sanin yadda Allah yake gudanar da ayyukansa, wannan ba wanda ya isa ya sani. Da haka idan mutum ya ce dolen dole sai ya san irin waɗannan abubuwa tare da Allah bai sanar da shi ba, to haƙiƙa tun daga nan ya gamu da matsala cikin imaninsa. Fal wajibu alaina, dan haka wajibi akan mu musulmai, al imanu biha, mi imani da duk abin da Allah ya ce yana da shi ko yana yi, wa radduha, amma kuma mu mayar masa da sanin haƙiƙanin yadda yake abinsa. Mun san Allah subhanahu wata'ala yana fushi, ya yake fushin ba mu sani ba. Mun san Allah yana yarda, ya yake yarda ba mu sani ba. Mun san yana sakkowa, ya yake sakkowar ba mu sani ba. Mun san zai zo ranar tashin alkiyama, yaya zai zo ba mu sani ba. Amma dai duk waɗannan kalmomi ya so mu san su, kuma mun san su bisa ga lafazin su, amma hakikanin yadda za su kasance kuma Allah shi ya bar wa kansa sanin su subhanahu wata'ala. Ay raddu ilmiha ila Allah, abin nufi mu mai da sanin hakikanin yadda suke kasantuwa zuwa ga Allah. Shine Allah ya ce fa ammal ladhina amanu, su waɗanda suka yi imani game da duk abin da Allah ya gaya musu, fa ya'lamuna annahu alhaqqu min rabbihim, sun san wannan abin da Allah ya faɗa gaskiya ce daga wajen ubangijinsu take. Wa ammal ladhina kafaru, su kuma kafirai, fa yaquluna, sai ka ji suna cewa ma za arada Allah bi hadha masala, me Allah yake nufi da wannan misalin da ya faɗa? Baka isa ka san manufar Allah ba in ba shi ya so ka sani ba. In ya so ka sani sai ya sanar da kai, in bai so ka sani ba, bai sanar da kai ba, sai ka sallama masa ka ja bakin ka ka shiru. Amma ba za ka tambaye shi me kuma yake nufi da wannan ba, domin Allah ya fi ƙarfin ai masa irin wannan tambaya. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alu, ya fi ƙarfin a tambaye shi game da ayyukansa. Bayi ne ake tambaye su me yasa kai kaza, dan me za kai kaza, amma shi Allah ba a yi masa irin wannan tambayar, ya fi ƙarfinta subhanahu wata'ala. Wa qala azza wa jal, Ubangiji mai girma da buwaya ya faɗa, huwa allazi anzala alayka alkitaba, shine wanda ya saukar maka da littafi, yana nufin ya saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam littafin kuma shine Alqur'ani. Minhu ayatun muhkamat, daga wani ɓangare na littafin akwai ayoyi muhkamat. Me ake nufi da muhkamat? Masu sauƙin fahimta, haka wasu malamai suka faɗa, wanda da an faɗe su falle ɗaya zaka fahimci ina suka sa gaba. Waɗansu malaman suka ce muhkamat ayoyin da ba sa magana akan sifofin Allah, ayoyin da suke magana akan hukunce-hukunce, yi kaza bar kaza, wannan su ne muhkamat a wata fassarar ta malamai. To sannan sai ya ce wa ukharu, wani ɓangaren kuma na shi littafin mutashabihat, ai ayatun mutashabihat, ayoyi ne su kuma mutashabihai. To idan mun ce muhkamat ayoyin da suke da saukin fahimta a waccan fassara, to kenan mutashabihat ayoyin da suke da wahalar fahimta. Su wannan baka isa ka fahimce su ba sai ka dangana ga malamai duk jin larabcinka. Domin sahabbai sun fi kowa jin larabci, ƴaƴan Laraba ne gaba da baya, amma akwai ayoyin da ba su iya gane su ba sai da me? Sai da annabi ya musu bayani. Ashe kenan da tsantsagwaran larabci baka isa ka fahimci dukkan abin da Allah yake nufi ba, tare da larabcin yake faɗa. Saboda Allah ya kunshe wani abu na iliminsa da hikimominsa da manufofinsa, ya bar wa kansa sani, sai wanda ya so a sani sai ya sanar da annabinsa, sai kuma ya ce shi ma ya yi bayani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim la'allahum yatafakkarun. To wannan idan mun fassara muhkamat ayoyi masu saukin fahimta, kishiyoyinsu mutashabihat masu wahalar fahimta. Idan kuma muka fassara da tafsiri na biyu, minhu ayatun muhkamat, wani kaso na ayoyin Alqur'ani ayoyi ne muhkamai, ma'ana masu bayani akan hukunce-hukunce, sallah, azumi, zakka, haji, kar a sha giya, kar a ci riba, kar a yi caca, kar a yi kaza, kar a yi kaza. To kishiyoyinsu kuma fa mutashabihat, ayoyin da suke magana akan sifofin Allah subhanahu wata'ala. To sifofin Allah kuwa ba wanda ya isa ya musu fashin baki, abin da Allah ya faɗa kaɗai shi ake iya sani, fashin bakin sai in yayi da kansa subhanahu wata'ala. Akwai wasu tafsiran da malamai suka yi dangane da muhkamat da kuma mutashabihat, domin kalmar muhkam tana da ma'anoni da yawa, kamar yadda kalmar mutashabih tana da ma'anoni da yawa. Kuma a wasu wajen Allah ya ce Qur'ani wani ɓangaren sa muhkam ne, wani ɓangaren sa mutashabihi ne.
An gane ko? Minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitabi wa ukharu mutashabihat. Akwai ayoyi muhkamat, su suka fi yawa a Qur'ani, masu saukin fahimta su suka fi yawa, masu wahala fahimta ba su da yawa, masu maganar hukunce hukunce na yi bari na bari su suka fi yawa, masu magana akan sifatullahi azzatiyya aw alfi'liyya ba su da yawa. Shine ma'anar minhu ayatun muhkamatun hunna ummul kitab wa ukharu mutashabihat. A wasu ayoyin sai Allah ya ce Qur'ani dukkan sa muhkam ne. Alif lam mim tilka ayatul kitabil hakim. Alif lam alif lam ra kitabun uhkimat ayatuhu. Uhkimat, duk ayoyin an musu ihkami, ma'ana dukkan su muhkamat ne. A wani wajen sai ce Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan masaniya. Kaga mutashabihan, dukkan sa mutashabihi ne. To shine malamai sukan ce akwai at-tashabuhul am, akwai kuma at-tashabuhul khas, akwai al-ihkamul am, akwai al-ihkamul khas, akwai al-ihkamul kulli, akwai al-ihkamul juz'i. Wannan magana ce a babun ulumul Qur'an. Idan ka ɗauki littafin al-Itqan fi ulumul Qur'an na Imam Suyuti, dukkanin su ya musu babi. To da haka Allah madaukakin sarki ce shi ya saukar maka da littafi, daga cikin ayoyinsa akwai muhukamai, su suka fi yawa, wa ukharu, da kuma wasu mutashabihat, su kuma mutashabihai ne, su ba su da yawa. Sai ce fa ammal ladhina fi qulubihim zaygun, amma kaga wanda a cikin zukatansu akwai karkata ga buran imani, a madadin su miƙe sambal zuwa ga imani sai suka karkace. To irin waɗannan zukata da suka samu matsala, suka samu karkata, fayattabi'una ma tashabaha minhu, suna bibiyar ayoyi mutashabihai, ibtiga alfitnati, dan neman fitina, wabtiga a ta'awilihi, dan neman canja ma'ana. Sai Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'awilahu illa Allah, ba kuma wanda ya san haƙiƙanin ma'anar sai Allah. To kaga in ba wanda ya sani sai Allah, kai kuma kake ta bi ka sani, yanzu so kake ka zama Allah kenan. To zai yiwu? Domin duk abin da Allah ne kaɗai yake da ikon yayi, wani zai iya yi? Idan wani ya zo ya dage yana cewa sai ya yi irin abin da Allah ya yi, me yake so ya zama? Zai yiwu? Ubangiji madaukakin sarki ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah warasikhuna fil ilmi, waɗanda suka yi zurfi a cikin ilimi, annabawa da sahabbai da tabi'ai da malamai waɗanda suka bi tafarkinsu bisa ga kyautatawa, yaquluna, zaka ji suna cewa amanna bihi, mu dai mun yi imani da shi Qur'ani, ma'ana sallamawa. Shi mai ilimin gaske idan ya zo wajen abin da ba wanda ya sani sai Allah na Qur'ani ko na sunna, sai ya ce na yi imani, sai ya wuce wajen. Ba tsayawa zai ce shi bai yadda ba, shi kaza kaza, ya ta soki burutsu. A'a, wannan kururuwar jajiberi ce ba ta tada hankalin jaki. Da hayaniyar da zaka rinka yi don wai ka ta hadisai, kanka aka jiyo wai mahaukaci ya faɗa rijiya. Amma masu imani kallon ka kawai suke yi. Wai yanzu kai ɗin nan so kake ka ce komai Allah ya faɗa sai ka gane. Yo ɗanka ma da ka haifa a cikin ka ya maka gwarancin magana wata rana ba za ka iya ganewa ba, ba ka isa ba. Gashi ɗanka ne kai ka haife shi, amma ya zo ya wani gwalangwajen magana kuma ba za ka gane ba, kuma dole ka haƙura. To ballantana ubangijin da ya halicce ka, ka ce dole sai ka shi ɗanka da baka gane ba iliminsa ne ya ƙasa da naka, kai yanzu ka fi shi ilimi. To shi kuma Allah da ya faɗi nasa ka kasa ganewa, shi kuma iliminsa ne mai sama da naka. To wanda ya ƙasa da kai a ilimi ma ya ba da kai, ina kuma ga wanda ya sama da kai? Min babi aula. An gane ko? To da haka abin da Allah yake so ya nuna mana a wannan ayar, hanyar masu ilimi ita ya kamata kowa ya bi, ta sallamawa cikin abin da bai ba su gane ba, amma ba musu ba, ba jayayya ba, ba ƙaryatawa ba. Warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullum min indi rabbina wama yadhakkaru illa ulul albab. Amma mutum ya zo ya ɗauki wata aya ya ƙaryata ta, wata aya yayi imani da ita, wannan kafirci ne. Afatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd? Ko ka yadda Qur'ani duka gaskiya ne, ko ka ƙaryata shi duka, amma ba a raba kafa.
Ka zo ka ɗauki hadisai ka ƙaryata hadisai ingantattun da ilimi ya tabbatar da su, wai da hujjar kai ba su kama hankalinka ba kuma ka yadda da wasu. Wannan shi ma imani ne bi ba'dil kitabi wa kufrun bi ba'd. Afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Duk wanda zai yi wa gaskiya irin wannan abin da ya dace da son zuciyarsa na gaskiya ya yadda, wanda ya saba wa son zuciyarsa ya sa kafa ya shure tare da gaskiyan ne, to a ƙarshe sai Allah ya kunyata shi, sai ya tozarta shi, sai ya zo da littafi 500 ya kasa buɗe ɗaya, sai minti 10 ta yi masa kaɗan, saboda alƙawarin Allah ne. Sai ya yi gumi ya koma shan ruwa da hannun mai hagu. Fama jaza'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Tukuna ma in ba a tuba ba, wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil azab. Allah ya ce wa mallahu bighafilin. Kuma duk abin da kuke ba Allah bai sani ba ne, yana sane. Tsiyan duniya ya sani, kuma ba kare ba, tsuguna ba ta kare ba, za a je kuma a yi a lahira. Kazalika al'azab wal azabul akhirati akbar law kanu ya'lamun. Da haka Qur'ani in yana maka bayani, in dai kana da fahimta, sai kaga kamar yanzu ake abin, komai dalla dalla, filla filla. Wannan aya sama da shekara 1500 da saukata, amma kamar yau take magana akan waƙi'ar Kano. Bahaushe ya ce ƙarshen munafiki jin kunya, maganin ƙarya hallara. Duk fa fassara wannan aya ce. Fama jaza'u man yaf'alu zalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Ka zo ka gama zagin Buhari, ka gama zagin Muslim, ka gama zagin Anas, ka gama zagin Abu Huraira, duk ka ce ƙarya suke, duk ka zage su, ka zage hadisan da suka rawaito. Ba ruwansu ma, ba sa duniyar. Amma kana tsammanin Allahn da suka bautawa yana cin amana? Baya cin amana. Ai ba wanda zaka kulla alƙawari da shi ya cika maka kamar Allah. Ba wanda zaka biye maka alƙawari ba zai tozarta ka ba kamar Allah. Bayan Allah nan da yawa sun ki aure ba dan ba su da sha'awan mata ba, dan kawai su hidimta wa wannan addinin. Imam al-Bukhari, wannan Sahih al-Bukharin da kake gani fa, bayan ya gama duk yawon duniya wajen tattaro hadisan a wajen malamai, ya hana kansa aure, dan in yayi aure ya zauna ya tara iyali, yawon neman ilimin ba zai yi ba, sai ya haƙura. Bayan ya gama tara hadisan, sai ya dawo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama a Madina, ya tare a nan Rauda, inda manzo Allah ya ce baina baiti wa munbari raudatun min riyadil janna, tsakanin gidana da munbari na da nake hawa in yi huɗuba, manzo Allah ya ce ƙasar aljanna ce Allah ya sa aka ɗauko aka shimfiɗa min, kamar irin welcome carpet ɗin nan ja da ake shimfiɗa wa shugabanni. Shi manzo Allah saboda girmamawa, ƙasar aljanna Allah ya sa aka ɗauko aka baza masa a wajen. To Bukhari sai zo ya tare a wajen. Duk hadisi ɗaya kan ya rubuta a Sahih Bukhari sai ya je yayi wanka, ba alwala ba, wanka. Sai ya zo ya sallah raka'a biyu a wannan wajen rauda, sai ya roki Allah ya ce ya Allah, na gama duk abin da zan iya yi na wahala na in tattaro in tantance wannan maganar annabinka ce. Allah, in ka yadda maganar annabinka ce, ka bani izini in sa a littafin nan. Da haka ya haɗa Sahih Bukhari. Sai kawai wani mahaukacin banza ya zo ya zagi wannan mutumin, Allah ya ƙyale shi? In ka ce ma'ana Allah baya da alkawari kenan, wanda kuma ina ba wanda ya kai Allah alkawari. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad, Allah baya saba alkawari. Inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, Allah ce ba ma tozarta aikin wanda ya aiki kyakkyawa. A duniya mu kyautata masa, a lahira mu fi kyautata masa. A duniya mu tsare shi, a lahira mu bashi aljanna. A duniya mu ɗaukaka shi, mu kunyata magautansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce in gaya muku, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya ja da waliyena, a gaya masa da ni zami fada, inji Allah. Malamai suka ce a duniyar musulunci, Qur'ani da sunna, Allah bai taba cewa zai yi fada da wani ba sai akan laifi biyu. Laifi na farko, cin riba. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin, fa in lam taf'alu fa'dhanu bi harbin min Allah. To banda riba, sai kuma fada da waliyan gaske.
Ba waliyai masu barguna ba. Jiya ina tafiya, duk zafin ranar nan da ake a Kano, naga wani saurayi akan keke da burci keken bargo a wuya. Wai shi dole waliyi ne nan da bargo. Saboda walittaka Kano kawai ka sha bargo ana zafi. To ba wannan ba, walittaka gaske, ba ta jago ba, ba efojari yar damfara ba. Wanda malamai suka ce in Abubakar As-Siddiq bai zama waliyin Allah ba, to wallahi Allah bai da waliyai. In Umar bai zama waliyin Allah ba, wallahi Allah bai da waliyai. In Uthman bai zama waliyin Allah ba, wallahi Allah bai da waliyai. In Aliyu bai zama waliyin Allah ba, wallahi Allah bai da waliyai. In su Abu Huraira ba su zama waliyan Allah ba, to wallahi Allah bai da waliyai. To waɗannan waliyan Allah yau wani zai fito ya zage su, ya tsine musu, ya ci mutuncinsu. To sai kai tsammanin wancan alƙawarin da Allah ya na cewa duk mai faɗa da waliyansa da shi yake faɗa, Allah zai bashi ya huta? Allah ba zai taɓa barin ka ka huta ba. In kuma kana ganin zaka gwada, to ga hanya nan. Ga hanya nan, ba girin girin ba. Tai mai. Bai kura ta ji kacau kacan kalangu ta ce mu dai ba girin girin ba, kawai ta yi mai. To da haka wannan darasi ne Allah yake nunawa a zahiri, a bayyane, na an taɓa waliyansa, kuma wallahi ba wanda ya isa ya kawo ɗauki ya iya, domin faɗan wallahi ya gagari kundila. Tun lauyoyi suna yi kyauta suka dawo suna karɓar kuɗi, tun musulmi suna yi arna suka zo suna yi, ko ba haka ba? Tun ƴan kudu suna yi har ƴan, tun ƴan arewa suna yi har ƴan kudu suka shigo. A'a, tun abin ana ganin national issue ne, iya na ƙasa ne, ashe ya wuce national issue, ya zama international issue. Wallahi sai ya zama lahira issue ma. Kar a tuba dai. Fatanmu shine a tuba. Tuntuni muka ba da wannan satar amsar. Duk wani kame kame ba zai kai ba. A tuba. Tubu ila Allah taubatan nasuha, asa rabbukum ay yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anharu yawma la yukhzi Allahu an-nabiyya wal ladzina amanu ma'a. Duk wani wanda zai maka alƙawarin zai iya, ka daina ɓata wa kanka lokaci, ba zai iya ba, faɗa ne da Allah. Yo, Bahaushe ya ce faɗa da aljani ma, to ina ga ubangijin aljani? In faɗa da aljani bai yi riba ba, ya kake tsammanin faɗa da mala'ika? Ai kaga ba zai yi riba ba. To ina kuma faɗa ga ubangijin su duka? Ai kaga ba zai yi riba ba. Bahaushe ya ce gaba da gabanta aljani ya taka wuta. Allah ya sa mu gane. Da haka dai idan mutum yana so ya zama ya samu zaman lafiya cikin imaninsa, to duk abin da Allah ya faɗa, manzon Allah ya faɗa, magana ta ƙare. To shine Allah ya ce warasikuna fil ilmi yaquluna amanna bihi kullun min inda rabbina. Sheikh Fauzan ya ce yusallimuna, suna miƙa wuya, wa yastaslimuna, suna saranda su sallama, wala yamna'uhum adamu ma'rifati ma'anahu min al-iman bihi. Rashin sanin ma'anar ba ta hana su yin imani. An ce kuda yana fadawa da fuka-fiki mai cuta, sai ka zauna lafiya. Amma ka wuce ya kuda zai kaza, ya kuda zai kaza, kai ka halice shi? Abu nawa ne a jikinka baka san da shi ba? Yanzu ka isa ka san me ke gadon bayanka? Baka isa ba, sai dai a gaya maka ai a bayanka akwai wani tabo a tsakiyar bayanka. To in abu a jikinka ma baka iya sanin akwai shi, to ina kuma a jikin wata halittar? Nawa ne mutumin da yake rayuwa da cuta a jikinsa amma bai san da ita ba? Abu nawa Allah ya ɓoye mana a jikinmu ba mu san inda yake ba? Hankalinmu baka isa ka taɓa wani waje ka ce ga inda hankalinka yake ba. Ranka baka isa ka taɓa wani waje ka ce a nan raina yake ba. Kuma babu? Akwai. Wannan Allah ya nuna mana gajiyawanmu da kasawanmu a jikinmu ma ya mana ajiyar da ba mu san inda take ba. To ina kuma ga a wani waje? To da ka sallamawa shine zaman lafiya. To wannan in abin da ya shafi halittu kenan, to ina kuma ga abin da ya shafi Allah? An ce Allah ya daidaita akan al'arshi, sai su ce to in an ce haka to kan yi halitta al'arshi ba. Ina ruwanka? Yanzu kan halicci babarka kana ina? In ba za ka iya ba da wannan amsa ba, ya za ka yi kai Allah wannan tambayar? Ai akwai rashin kunya. Dukkaninmu mun san cewa iyayenmu sun kasance a da ƴan mata ba su yi aure ba, ko ba haka ba? Kila ma ka taɓa ganin hoton mahaifiyarka tana budurwa. To a lokacin ka amsa wa kanka tambaya, yau ina ina a wannan lokacin? Za ka iya?
To Allah yana gajiyar da mu akan abin da ya shafi kanmu dan ya nuna mana ilimin mu gajiyayye ne, ƙasashe ne. Iyakan mu ma ba mu gama sani ba, ballantana mu ce za mu san komai na Allah. Idan muna son zaman lafiya, kawai mu sallama wa Allah, amma ba mu ce komai na Allah sai mun sani ba, ba mu isa mu sani ba. Da haka su malamai na gaske, rashin sanin abu dangane da sha'anin Allah baya hana su yin imani da shi. Wa taslimu lahu, kuma baya hana su sallama wa abin. Aw anna al ma'ana annahum duna al yuriduna yuradduna al mutashabih min kitabillahi ila al muhkam minhu. Ko kuma zai iya yiwa ma'anar ayar, duk abin da Allah ya sanar da kai, to wanda baka sanin ba sai ka ɗauke shi ka ɗora akan wanda ka sanin, sai ka ga shi ma ka fahimta. Yanzu da Allah maɗaukakin sarki ya ce mana yana saukowa, mun ce mun yadda yana saukowa, ko zai zo ranar tashin alkiyama, mun yadda Allah zai zo, amma yaya zai zo? To sai mu ɗauki wannan sai mu mai da shi laisa kamislihi shay. Kaga mun ɗauki abin da mun sani ba mun kai shi wanda mai muka sani. Wanda muka sani dai ya ce mana ba wanda ya kama da shi a komai. To kaga wannan kamar yana fassara maka cewa ko da yake ya ce zai zo, amma fa zuwansa ba irin na kowa ba ne, domin shi din ba kamar kowa ba ne. Ko da yake ya ce maka yana da fuska, amma fuskarsa ba irin ta kowa bace, domin shi din ba kamar kowa ba ne. Ko da yake ya ce maka yana da hannu, hannunsa ba na kowa ba ne, domin shi din ba kamar kowa ba ne. Ko da yake ya ce maka yana da ido, idonsa ba kamar na kowa ba ne, domin shi din ba kamar kowa ba ne. Kaga ka ɗauki abin da baka sani ba ka dora akan me wanda ka sani, shi wanda ka sanin sai fahimtar da kai wanda baka sani ba. To shine wayarudduna almutashabiha min kitabillahi ila almuhkami minhu. Abinda ba su gane ba na littafin Allah sai su ɗauke shi su dora akan wanda suka gane, domin akwai formuloli da Allah ya bayar, sai ya zama wannan formular ta wayan musu da kai, ta fito musu da abin fili, li yufassiruhu, dan su fassara shi, wa yattadihu ma'anahu, kuma ma'anar ta fito fili. Wa yaquluna, kuma a ƙarshe sai su tarkata su ce kullum min indi rabbina, da muhkam din da mutashabihi din dukkan su daga Allah suke. Da ayar da baka fahimta ba da wacce ka fahimta, duk wa ya faɗe su? Allah. To yadda ka yadda da wacce ka fahimta, dole ka yadda da wacce ne baka fahimta ba, tunda dukkaninta daga Allah ne. Ba inda aka ce maka sharadi kar ka yadda sai ka fahimta, in kuma akwai ka kawo. Ina ne inda Allah ya ce kar ku yadda da abu in na faɗa sai kun fahimta? Ina ne manzo Allah ya ce kar ku yadda da abu in na faɗa sai kun fahimta? Babu inda manzo Allah ya faɗi wannan, ƙarya ne. Duk wani construction na larabci da za a haɗa maka ƙarya ne. Kuma in ma an faɗi in an sai an fahimta, ana nufin da malamai ba kai ba. Domin kai ka san kai har ka mutu akwai abin da ba za ka san shi ba, ba kama kama hanyar ka san shi ba. Kamar yadda kowane malami ma hakan ne, duk yadda ya kai da sanin abu akwai abin da dole zai mutu bai san shi ba, saboda ka'idar Allah bai yi alƙawarin zai sanar da kai komai a duniya ba. An gane ko? Matashiya ta 68, Imam Tahawi ya ce fa yatazabzabu bainal kufri wal imani. Duk wanda ya ce ba zai yi imani da maganar Allah ko maganar manzo Allah ba sai ta dace da hankalinsa, ko sai ya santa, ko sai ba ya fahimci ma'anarta, to zaka ga yana kai kawo ne tsakanin kafirci da imani. Wata rana kaga yana yin abu irin na kafirai sak, irin tambayoyin da kafirai suka yi wa annabawa irin su zaka ji shi ma yana yi. Wani lokaci kuma sai ka gan shi tare da muminai ana la ilaha illallah, shi ma yana yi. To kaga duk wanda yake haka ai ba musulmi ba ne ba. Shi musulmi ko da yaushe raba hanya yake da kafirai, in sun yi can shi yayi can, ba a haɗa hanya. To amma duk mutumin da zaka ga wata rana yana tare da kafirai, wata rana yana tare da musulmai, to wannan ba musulmin ƙwarai ba ne, munafiki ne. Ubangiji ya ce innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah illa qalila mudhabdhabina bayna dhalika la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Ya raba kafa ne, su ba a can suke ba tsantsa, kuma su ba a can suke ba tsantsa. Wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna wa idza khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum. Su yan tayi daɗi ne. Kullama adaa lahum mashaw fihi wa idza azlama alaihim qamu. Da haka ya ce fa yatazabzabu, sai kaga yana kai kawo bainal kufri wal imani, tsakanin kafirci da imani, wat tasdiqi wat takdhibi, tsakanin gasgata da ƙaryatawa. Wani abin ya gasgata, wani abin ya ƙaryata, a madadin duka ya gasgata.
Wal iqrari wal inkari, wani abin ya tabbatar, wani abin ya kore, a madadin duka ya tabbatar. To sai Sheikh Fauzan ya ce, man lam yusallim lillahi, duk wanda bai sallama wa Allah ba, wala ila rasuli, bai sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, fa innahu yahjubuhu an ma'rifati llahi wa ma'rifati alhaqi. To wannan rashin sallamawar ita ce za ta hana shi ya san Allah, kuma ita ce za ta hana shi ya san gaskiya, ballantana ya riko da ita. Duk mutumin da yake jin sai abu ya dace da son zuciyarsa na addini sannan zai yadda, to wallahi summa tallahi duk iliminsa jahili ne, domin zaka ga yana aiki na jahilci ko da yana tutiyar ilimi. Shi yasa masu hikima sukan ce akwai bambanci tsakanin ilimi da karatu, wanda da yawan mutane a yau ba su sani ba. Ilimi daban, karatu daban. Me ilimi? Sanin abu yadda yake da kuma yin aiki da shi. Karatu, ka tara karatun amma baka fahimci ina aka dosa ba a karatun, kuma baka aiki da karatun, to sai a ce kana da karatu amma baka da me? Ilimi. Bambancin ilimin magabata kenan da karatun yan yanzu. Bambancin abin da yan bid'a suke akai kenan da Ahlus sunna. Sai ga ana ta tutiyarwa na shehi ne, shehi ne, amma ƴan kankanuwar mas'ala da ɗan firamare ya kamata ya gane ta, wallahi bai fahimce ta ba. Da ya buɗe baki zai magana kawai bindin bindin zai rinka yi, kwata kwata inda aka dosa ma bai kama hanyar ba. Ya ɗauko haƙƙin Allah ya haɗa wa manzan Allah, ya ɗauko haƙƙin mala'ika ya haɗa wa annabi, ya ɗauki haƙƙin waliyai ya haɗa wa annabawa, ya ɗauki haƙƙin manzanni ya ba wa waliyai. Shi wannan ya fi ƙarfin ka ce doya da manja. A'a, faɗa ne na doya da manja da man gyaɗa da ƙuli-ƙuli da daddawa duk aka gwamutsa. To wannan shine bambanci tsakanin ilimi da karatu. To da haka duk mutumin da ba zai sallama wa Allah ba, mai karatu ne in yana da karatu, amma ba mai ilimi ba ne. Domin wannan rashin sallama wa Allah ya nuna bai da ilimi. Abin da ya karanta bai fahimta ba, bai kuma kama hanyar ma fahimta ba. Shi yasa ba za ka same shi akan gaskiya ba. Zai zo ya karanta maka kullu bid'atin dalala, kuma ka zo ka ga shine ma yake assala bid'ar. Hadisin kullu bid'atin dalala sun fasanta. Hadisin man ahdasa bi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa radd sun fasan shi. Amma kuma tare da haka sun cika gari da bidiyoyi. To wannan ilimi kenan ko karatu? Karatu ne irin na akukuturu. Ka san wanda bai san aku ba sai ya ɗauka aku yana magana. Aku ba magana yake ba, kwaikwayon magana yake. Albabga aku baya magana, kwaikwayon magana yake. Domin aku yanzu ba zai zo ya ce maka salamu alaikum ba, ba zai iya gaya maka. Amma abin da yake jira ka ce salamu alaikum, shi ma sai ya ce salamu alaikum. Amma da in ka ce masa salamu alaikum ya ce me? To ba zai ce wa alaikum salamu ba. Salamu alaikum, salamu alaikum, sannu da zuwa, sannu da zuwa. Aku ya ce aku, duk abin da ka faɗa shi zai maimaita. Wannan karatu ne ba ilimi ba ne. Ilimi shine ka san in an tambaya ga yadda amsa take, in an ja baki ga yadda fasara take, in an fasara ga yadda ma'anar take, in an fahimci ma'anar ga yadda aiki yake. Wannan shine ilimi. To da haka abin da yake ba wa mutum ilimi shine sallama wa Allah. In dai zaka sallama wa Allah, ka sallama wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to zaka samu ilimi. Mana shi Allah idan ka fahimce shi a matakin farko, to sai ya ƙara baka dama ka fahimta a mataki na biyu, ka fahimta a mataki na uku. Amma in ka kuskura fahimtarsa a mataki na farko, to a na biyu ma ba za ka fahimta ba, a na uku ma ba za ka fahimta ba. Ƙaramin misali lissafi ne, duk mutumin da bai san ɗaya ba ya zai san biyu? Ai sai ka san ɗaya kake sanin me? Biyu. Duk mutumin da bai san biyu ba ya zai san uku? Sai ka san uku sannan kake sanin me? Uku. To haka lissafin yake. Da haka Sheikh Fauzan ya ce man lam yusallim lillah wala ila rasul sallallahu alaihi wasallam fa innahu yahjubu ko yuhjabu an ma'rifati llahi wa ma'rifati alhaqi. Duk wanda bai sallama wa Allah ba, bai sallama wa manzon Allah ba, to wannan zai zamo sanadin da za a hana shi sanin Allah, kuma sanadin da za a hana shi sanin gaskiya. Fa yakunu fi matahatin wa dalalatin, sai ya zamo kawai cikin cece kuce da bata, kullun sai dai surutu. In an gaya masa gaskiya ta nan sai ya falsafa ya zame ta can, In an gaya masa ta can, sai ya zame ta can. An gane ko? Wa hadhihi halul munafiqina, wannan kuma shine halin munafikai, allazina yatazabzabuna, wadanda suke kai kawo, taratan ma'al muslimina, wani karan ka gansu tare da musulmai, wa taratan ma'al kafirina, wani karan ka gansu tare da kafirai, wa taratan yusaddiquna, wani karan ka ga sun gazgata Allah da manzo, wa taratan yukazzibuna, wani karan kuma kaga sun kareta Allah, sun kareta manzo. Kullama adaa lahum mashaw fi, duk lokacin da wahayi haska musu gaba sai su yi tafiya a cikin sa. Wa idza azlama, in kuma hasken ya dode, qamu, sai su ja su tsaya. Amma ahlul imani, su kuma abuta imani na gaskiya, fama arafu, duk abin da suka sani game da Allah da ma'aiki, qalu bihi, ba sa shayin su faɗa, ko ka zage su ko ka zage su, ko ka yadda ko ka yadda, kai ta ragewa. Wa ma lam ya'rifu, abin da ba su fahimta ba daga Allah da manzo, to ba sa cewa ba mu yadda ba, sai su ce mun yadda, amma wakkalu ilmahu ila Allah jalla wa ala, sai su ce amma Allah shi ya bar wa kansa me yake sani da kaza, amma mu dai mun yadda. Mun yadda Allah yana da fuska, amma ba mu san yadda take ba. Mun yadda Allah yana da hannaye guda biyu, ba mu san yadda suke ba. Mun yadda Allah yana da idanduna guda biyu, ba mu san yadda suke ba. Mun yadda Allah yana da digadigai, ba mu san yadda suke ba. Mun yadda Allah yana sakkowa saman duniya kowane dare, ba mu san ya yake sakkowa ba. Mun yadda Allah zai zo a ranar tashin alkiyama, ba mu san yadda zai zo ba. Amma duk mun yadda da waɗannan saboda ya faɗa, saboda manzansa da ya fi mu saninsa ya faɗa. To da haka ba mu da ja, amma ba mu ce mun san yadda abin yake ba. Amma ka zo ka ce to ai in an ce yana saukowa, to a wani daren yake saukowa? Kai ta ragewa. Gaya mana daren mutuwarka. In ka san daren mutuwarka, to sai ka san yadda Allah yake nasa aikin. Naka gagarumin aikin ma baka sani ba. Wani sufi ne a garin su Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, lokacin yana da rai, yake da awar ya san gaibu. Ana koda shi wai wali ne masanin gaibu. Sai yayi wa Albani waya, ya ce yana so su yi muƙabala, amma shi ya san gaibu. To shine sai Sheikh Albani ya ce to ba komai, za mu yi muƙabala da kai, amma da sharaɗi ƙwaya ɗaya. Sai ya ce wani sharaɗi ne? Sai Albani ya ce muƙabala ta ƙare, sharaɗi ƙwaya ɗaya da za mu yi muƙabala da kai baka san shi ba, kuma kana da aure ka san gaibu. Saboda mahaukaci ne kai, zai ɓata kai na lokaci a kanka. Kaga ƙaramin sauƙi kenan. Kamar yadda wata rana wani ya taɓa bayyana a garin su Sheikh Albani, irin haka ta taɓa faruwa ma ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Wani wali wai ya zo yana shiga wuta, sai Albani ya ce to ba komai, zan zo mu shiga wutar tare da shi, amma da sharaɗi zan zo da ruwan kal, ruwan kal dai da kuka sani na masu ruqiya. Za mu zo ni da shi mu tuɓe mu wanka a ruwan kal, sannan mu faɗa wutar tare. Sai ya ƙi zuwa. Dan jaka uba. Kawai su ta cutar mutane malam, suna damfarar bayin Allah. Ya jika gurasarsa a baki da yawo dan kan kuje, ya haɗiɗiye, ya jika ƙarago ya haɗiɗiye. Wai ya kwana biyu bai ci abinci ba dan ya yaudare ku, nan ku ya ci kuli-kuli, jika shi da yawo dan kan ku ji tauna ƙurus ƙurus. Shehu nawa aka kama za a yi tafiya ya ce shi ba zai shiga mota ba, ashe yankar daji yake ya sha kan mutane ya riga su zuwa. Wai dai dole sai an cuci bayan Allah. Kawai ka yadda wai shi shehi ne, to in ya so ka sallama masa, yanzu duk abin da ya gaya maka sai ka bi. Ka ƙaryata Allah, ka ƙaryata manzon Allah, dan shi ka yadda da shi. Shi yasa yau abin da muke gani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mutane sai su ƙaryata Allah, su ƙaryata manzon Allah, amma sai su yadda da shehunnan su. Sai a zagi Allah ba matsalar su ba ne, amma in ka ce Shehu wani bai isa ya kaza ba, ka ɗauko da alaba gammo. Su a wajen su ai zagin Shehu shine halaka. Sai su su gaya wa manzon Allah baƙaƙen maganganu, amma ka ce shehunan su ba su isa ba, to dan su taro maka taron dangi, su ribato zukatan masoya Allah na gaskiya da manzon Allah na gaskiya, amma wanda ba su da ilimi sai su ce ai annabi kaza, ga nan ko ƙarya suke, shehun su aka taɓa. Sun san an ce Shehu bai da kaza, to me? Kamar ta Malam Jafar ne da ya ce ba sa isa su ce ba ka san ɗariƙar su, saboda in ka ce ba ka san ɗariƙar su, suka ce ba ka san ɗariƙar su ko shehun su, kowa zai ce to sai me? Amma sai su fake sai su ce ba ka san annabi, dan su jawo hankalin mutane su taya su faɗa da kai. Lokacin da suke ta faɗa da Dr. Idris, ƙarya suke yi, ya ce ko Inyasi ne ko Tijjani ko kaza bai yarda da su ba, anan rigima kawai take. Amma sai suka fake suka ce ai ya ce ko annabi, da haka annabi kaza kaza annabi ya taɓa.
Saboda tsabar son zuciya, babu rashin mutunci da rashin ƙin Allah da cin amanar al'umma irin ka mai da annabi kayan siyarwarka. In kana so kai ciniki, ka kama sunan annabi. In kana so kai faɗa da wani, ka kira sunan annabi, ka jona faɗan da annabi dan ya taya ka, a madadin kai ka fito kai kaɗai ai faɗan da kai. Saboda sun san mun riga mun gama da su ta fuskar hujja, ba su isa ba. To da haka bari su haɗa mu faɗa da mutanen gari. To an yi walƙiya an ga kowa, ƙaryar ku ta sha ƙarya. Da haka mutane su waye, su sani cewa Allah da manzo su ne ababan a sallamawa, amma ba wani ba. Duk wanda ba Allah ba, duk wanda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, idan yayi daidai da abin da annabi ya ce sai a bi shi, in ya saba wa abin da manzon Allah ya zo da shi sai a yi me? Sai a bar masa kayansa. Cewa an bar masa kuma ba ci akai ana faɗa da shi ba. In kai ka ɗauka ana faɗa da shi, wannan ruwanka, da abin da za ka yi sai ka yi, ko ba haka ba? Amma dan na ce ba zan bi shehu wani ba, baya nuna ina faɗa da shi. Babansa ma ai bai bi shi ba, faɗa suke yi? Babansa ma bata bi shi ba, faɗa suke yi? Yayansa ma bai bi shi ba, faɗa ne? In faɗan ne, to irin nasu nake yi da shi, ba shi kenan ba. Amma baka san kai kake jawo wa mashe wannan naka faɗa ba. Kuma ba yadda za a yi ka zo ka haɗa mana shehunka da annabi wai mu ƙyale shehunka, ai dole sai mun rabe zare da abawa. Ballantana uwa uba ɗungurungun ka ɗauki shehu ka haɗa mana shi da Allah. Afaman ya khaluqu kaman la ya khaluqu afala tadhakkarun? Yanzu mai halitta da wanda baya halitta ɗaya suke? To kai baka da hankali ne? Ba yadda za a kai mana wannan. Ai shehu ma yana kaza, ai shehu wani ma yana da kun fa yakunu, bayan Allah ya ce shi yake da kun fa yakunu. Kuma kawai sai mai maka shiru saboda muna tsoron ka? Ai dole ne ko ba za mu yi maka raddi ba a bayan karatu, iya karar da za mu yi maka mu ƙyale ka, in mun zo fassara inna ma amruhu iza arada shay'an, to a nan sai mu maka sukuwa da zamiya. Dole ne in mun zo nan mu ce to fa ba wanda yake da kun fa yakunu sai wa? Allah. To in mun faɗi iya wannan ma, ko ba mu kama sunan shehunka ba, kai ka san mun bashi a tasha. Da haka dole ne a yi wa mutane bayani na gaskiya game da Allahn gaske, su san waye Allahnsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama su san shi Allah ya aiko musu ba wani ba, kuma shi manzon Allah nan ɗaya ne, kuma shi kaɗai Allah ya wajabta mana mu so mu bi makauniyar biyayya, makauniyar soyayya, amma banda shi ba wanda Allah ya ce mu yi wannan. Shi kaɗai ne ake shan miyan bakinsa a samu albarka, a samu magani, a sha gumin jikinsa a samu albarka, a samu magani, a sha bawalinsa a samu albarka, a samu magani. Amma wallahi gumi ko na babanka ka sha, ka cuci kanka, bare ka je ka sha na uban wani. In gumin ne, ka sha na ubanka ma. Amma ka zo kawai shashashan banza kana guiguya fasan uban wani, a madadin ka kai shi inda ake wanke gaja ma a kawar da fasan, amma kawai ka zo kana wani guiguya fasan wani. To duk mutumin da ya yarda da wani, ai kishin manzo Allah ba zai bari ka bari ai wani haka ba. Saboda da annabi yana da rai, in akwai wanda ya cancanta ai masa, shi za a yi wannan. Amma kawai wani ya zo yana Facebook ɗinsa ko yana chatting ɗinsa, kawai ya haɗe kafa, kai ka zo kana guiguye kafa saboda banza ne kai. Ko karen da yake kiwo ba zai masa wannan ba. Ko karen da yake kiwo ba zai masa wannan ba. Ma'ana kare ya fi ka hankali. Kare ba zai ci fasan uban gidansa ba, amma kai kana tutiyar kai mutum, ka zo kana cin fasan wani. Kuma da sunan addinin musulunci, da sunan karama, da sunan tabarraki. To kaga dole ne mu, tunda muna da haƙƙi mai magana a musulunci, dole ne in mun zo magana akan karama da tabarraki sai mun fayyace waɗannan abubuwan. In ka ji haushi ka fashe, ko ba haka ba? In ka ji haushi ka tafi kotu. To da haka dai wannan shine musulunci na gaskiya, wannan shine aqidar musulunci ta gaske. Babu wani abu rufa-rufa ko kame-kame. Da haka Sheikh Bassam yake cewa wa man lam ya'rifuhu, su bayin Allah na ƙwarai abin da ba su fahimce shi ba game da Allah, wakkalu ilmahu ila Allah jalla wa ala, sai su maida ilimin sa zuwa ga Allah mai girma da buwaya, ba sa kin yadda, amma sai su ce Allah shi ya san yadda abin yake. Wala yukallifuna anfusahum shay'an la ya'rifuna, ba sa tirsasa wa kansu Sai sun yi bayanin abin da ba su sani ba. Shine Allah ya ce qul ma as'alukum alaihi min wa ma as'alukum alaihi min ajrin wa ma ana minal mutakallifin in ana illa nadhirun mubin wa la ta'lamunna naba'ahu ba'da hin. To da haka ba sa dora wa kansu abin da ba su sani ba su ce dole sai sun faɗa, aw yaquluna ala Allahi ma la ya'lamuna, ko su faɗa abin da ba su sani ba gaba da Allah, su yi wa Allah canke canke da kwatance kwatance. Fal qawlu ala Allahi bighairi ilmin, domin yin magana game da sha'anin Allah ba tare da ilimi ba, huwa adilu shirki, daidai da shirka yake. Bal huwa a'zamu min shirki, kai ma yafi shirka illa. Qala ta'ala, Ubangiji ya ce qul inna ma harrama rabbiyal fawahisha, kace kadai Ubangiji na ya haramta dangin alfasha, ma zahara minha wa ma batana, abin da ya fito fili na alfasha da wanda ya koyu, wal isma da sabo, wal baghya da zalunci, bi ghairi al haqqi, ba tare da haƙƙi ba, wa an tushriku billahi, kuma Allah ya haramta ai masa shirka, a sanya masa kishiya ko abokin tarayya, malam yunzil bihi sultanan, na abin da bai saukar da hujja na ai masa haka da shi ba, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, kuma Allah ya haramta ku gaya masa abin da ba ku da ilimi game da shi. Suratul Araf aya ta 33. Faja'ala al-qawla 'ala Allahi bighairi ilmin fawqa ash-shirki billah, ya sanya qaulun 'ala Allahi bighairi ilmin sama da shirka, mimma yadullu ala khuturati al-qawli 'ala Allahi bighairi ilm, wanda wannan yana nuna mana hadarin gaya wa Allah abin da baka sani ba. An gane ko? Domin misali malamai suka ce lissafin daga ƙasa aka fara. Kun san shi lissafi wani lokaci ana faruwa daga ina? Sama. Wani lokaci kuma a fara daga ina? Ƙasa. Idan aka faro daga sama aka yi ƙasa, to ya nuna na farkon shi yafi girma. Amma in daga ƙasa aka fara lissafi aka je sama, to na ƙarshen da aka tsaya a kansa yafi me? Girma. Yanzu in ka fara da ɗaya, biyu, uku, sai ka tsaya a 100. Yanzu da ɗaya da 100 ɗaya suke? Wacce tafi girma? 100. Saboda lissafin daga ina ka fara? Ƙasa. Amma da za ka fara 100, 99, 98 har ka zo ɗaya, to wacce ce ƙarama? Ɗaya. Saboda a ina ka tsaya? A ƙasa, a kan ɗaya. To a nan da Allah zai fara lissafin abubuwan da ya haramta cikin wannan ayar, daga ƙasa ya fara, daga ƙanana zuwa manya. To a manyan sai da ya faɗi shirka, sannan ya faɗi ƙaulun alallahi bila ilm. Shi yasa Sheikh Fauzan ya ce to ƙaulun alallahi bila ilmin a nan ya ma girmi shirka, domin shi ya zo samanta. Wal inna ma harrama rabbi al fawahisha, kaga ƙasa ne, ma zahara min hawa ma batana, wal isma wal baghy bi ghairi al haqqi wa an tushriku billahi, kaga sama kenan. Sannan wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamu. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Za mu tsaya a nan gaba ta 89, insha Allah ita za mu tashi a darasin mu na gaba. Sai mu tashi muwaswisan ta'ihan shakan. A'a, da kamata ya mu yi ta, suna da alaka da karatunmu. Eh, ayi haƙuri mu yi ta. Matashiya ta 69 yake muwaswisan, da haka haka mutum zai ci gaba da zamowa mai waswasi, ta'ihan ɗimautacce, shakan mai kokonto, la mu'minan musaddiqan, shi ba mumini mai gaskatawa ba, wala jahidan mukazziban, shi ba mai musu mai karyatawa ba. Ma'ana duk mutumin da ya ɗauki wannan hanya ta sai abin da ya dace da hankalinsa zai yadda na shari'a, to haka zaka same shi, shi ba musulmi ba, shi ba kafiri ba, shi ba mai gaskatawa ba, shi ba mai karyatawa ba, gashi nan baina baina. Sai Sheikh Fauzan ya ce hadhihi halu ahli taraddudi wan nifaqi, wannan shine halin masu kai kawo munafikai da'iman, a kowane lokaci haka zaka same su, yakununa shakina, wani lokaci suna kokwanto, mutaraddidina, suna kai kawo, mutazabzabina, suna fagabniya, li'annahu, domin ma sabatat qadamu ahadihim fil Islami, kafar ɗayan su bata kafu ba a musulunci, walam yusallim lillahi, bai sallama wa Allah ba, wala ila rasulillahi, bai sallama wa manzon Allah ba. An gane ko? Kama zakara Allahu anil munafiqina, kamar yadda Allah ya faɗi halin munafikai, ya ce muzazzabina baina zalika, masu raba kafa ne tsakanin musulunci da kafirci, la ilaha illa su ba musulmai ba, wala ilaha illa su ba kafirai ba, ɗan tsaka-tsaki. A wata ayar ya ce wa idza laqul ladzina amanu qalu amanna, in suka gama da mu'mine sai su ce mu ma mun yi imani, wa idza khalu ila shayatin, in suka koma wajen shedanin su, ma'ana shugabannin su na kafirci, qalu, sai su ce inna ma'akum, muna tare da ku, inna ma nahnu mustazi'una, da muka ce wa munafikai muna mu'mine muna tare da su, izgili muke musu. Sai Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, ku rabu da su, Allah ne yake musu izgili, Wa yamudduhum fi dughyanihim yamahun, kuma yana ƙarar su cikin batar su suna ɗimuwa. Da haka wannan shine cikon bayanin gabar da ta gabata, shi yasa dole mu cika da shi saboda alaƙar su. Sai mu tsaya nan, sai mu tashi akan gaba ta 70 daidai. Wala yasihu al-imanu bi ru'yati li ahli dari salami liman i'tabaraha minhum bi wahmin aw ta'awwalaha bi fahmi. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya alhama alada. Wanda muka kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.